Hijira 1444, daidai da 5 ga 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juzu'u sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyass. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفائدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. A jiya mun ji bayan an ƙara gasa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi nasara. Bokaye da matsafa sun sallama wa Annabi Musa, sun musulunta a hannunsa, sun miƙa wuyansu ga Allah. Daga nan Fir'auna sai ya daina magana, ya koma gida ya zauna baya fita saboda takaici da baƙin ciki da ɓacin rai, har sai da manyan fada, 'yan majalisar sarki suka zo suka same shi, suka yi magana da shi tukuna. Shine wa qala al mala'u min qaumi fir'auna atazar Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yazaraka wa alihataka. To daga nan ne Fir'auna ya fara magana: sanaqtulu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. To da bokaye da matsafa da sauran mutanen gari waɗanda suka musulunta a hannun Annabi Musa alayhi salam suka ji cewa Fir'auna zai koma irin ɗabi'arsa ta baya, yanka ƙananan yara.
Da wanzar da mata. Sai hankalinsu ya tashi, suka zo suka ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi kuma sai ce da su: "Ista'inu billahi wasbiru." Kuma ba waɗannan mutane kawai ba, ko kai a yanzu ka riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, ba yadda makiyanka za su yi da kai. Ka zama babu wani bango da ka jingina da shi, babu wani tudu da ka dafa, babu wani mahaluki da ka dogara da shi sai Allah. Sannan duk abin da ya faru ka san cewa Allah ya sani, yana gani, ka yi haƙuri, to za ka yi nasara. Abin da yake janyo rashin nasara shine rashin neman taimakon Allah da kuma rashin haƙuri, sauri da garaje. Ka ce kai abin da kake so yanzu yanzu kake so, to wannan zai sa ka faɗi ba nasara. Amma in dai za ka yi haƙuri cewa Allah bai manta da kai ba, ya san da kai kuma zai taimake ka, to zai taimake ka ne. Amma idan ka ga cewa ba zai taimake ka ba, haƙurinka ya ƙare, to sai Allah ya barka da wayanka. Shine a nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai shirya musu wata dabara ba ko wani wayau, sai ce musu: "Ista'inu billahi wasbiru." Ku tafi ku nemi taimakon Allah kuma ku yi haƙuri a bisa cutar da Fir'auna da mutanensa za su yi muku. Amma ina so ku sani, inna larda lillahi, ƙasa dai ta Allah ce, yurisu man yasha'u min ibadihi, yana gadar da ita ga wanda ga dama daga cikin bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. To shine a yau wato Allah yake gaya mana mutanen Annabi Musa sai suka gajiya, kamar ba su gamsu da jawabin da ya musu ba. Sai suka ce: "Ƙalu uzina min qabl." Ƙalu, mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai suka ce: "Uzina, Fir'auna ya cuce mu, an cuce mu, min qabli an ta'tiyana, kafin ka zo mana da wannan annabta taka, ko kafin ka zo mana da wannan mu'jiza taka, an cutar da mu. Qabla an ta'tiyana, kafin ka zo mana da annabta, kutila minna kaza wa kaza gulaman, an kashe mana yaya kaza, adadi kaza, adadi kaza, 110,000. ‘Ya'yanmu da aka yanka kafin ka zo, ‘ya'ya 110,000 aka yanka mana. Wa min ba'di ma jitana wal ana, bayan ka zo mana kuma yanzu, arada Fir'aunu an yaquda ila tilka hala. A baya an yanka jariranmu 110,000, yanzu gashi bayan ka zo kuma za a sake komawa gidan jiya. Za a ci gaba da yanka mu, a yanka 'ya'yanmu, a bar matanmu. Su ma abin da sa aka bar su saboda aikin aikatau, aikin wahala. Matan Banu Isra'ila sun sha wahala sosai. To saboda haka ake barin su, suke wanke-wanke, suke shara, suke wanki, suke ɗaukar kaya, suke dafa abinci. Matan Kibɗawa ba sa aikin komai sai dai bacci da cin abinci kawai. Matan Banu Isra'ila suke wannan. To shi ne suka zo suka kawo kuka wurin Annabi Musa alayhi salam, suka ce da shi: "Uzina min qabli an ta'tiyana, qabla an ta'tiyana qutila minna kaza gulaman, wa min ba'di ma jitana wal ana arada Fir'aun an yaquda ila tilka al-hal." Qala Musa, sai Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ce da su: "Asara bukum, kada ku damu, kaɗan ya rage ya kusata Ubangijinku an yuhlika aduwakum, ya halakar da makiyinku Fir'auna da shi da jama'arsa, wa yastakhlifakum fil ardi, sannan ya mai da ku khalifofinsa a cikin ƙasar Misra. Kar ku damu."
Kar ku damu, kaɗan ya rage, ku ci gaba da haƙuri kawai. Kaɗan ya rage Ubangijinku ya halakar da Fir'auna kuma ya gadan muku da ƙasar Misra. Fa yanzu da kai bata amaluna. To daga nan kuma sai Allah ya sa muku ido ya ga ku kuma wani irin aiki za ku aikata bayan Fir'auna ya wuce. Dama haka ake kowane zamani, duk mutumin da ke kan mulki, waɗanda suke so su hau kujerar sai su ce bai iya ba, su yi ta ɓata shi, su yi ta shirya mai kaidi da makirci, su yi ta gaya wa talakawa ai mugu ne, ai azzalimi ne, ai maki ne, ai kaza ne, ai kaza ne, wai saboda talakawa su yi masa bore. To idan sun ƙare boran, kai da ka ziga su ka hau, sai Allah ya ce maka to shikenan, gashi ne yanzu mun baka, muna kallon ka kai kuma ga wani aiki za ka yi, irin nashi za ka yi ko lalacewar ta fita shi. Shine abin da PDP ɗin nan suke da su da APC. Kana iya ɗaukan kaman APC su ne Ƙibɗawa, PDP su ne Yahudawa. So sai kana iya ɗauka haka. Kaga yanzu Ƙibɗawa ai suke mulki, mai martaba sarki Fir'auna ba Ƙibɗe ne. Banu Isra'ila suna cewa bai iya ba, mugu ne, azzalimi ne, mugu ne, azzalimi ne, Allah ka cire shi, Allah ka cire shi. Sai Annabi Musa ya ce to kar ku damu, asara bukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malu. Kadan ya rage, ya kusata Ubangijinku zai halakar da makiyinku, zai ba ku ƙasar ku zama ku ne mamaya a cikin ƙasa, to zai sa ido ya ga ku kuma wani irin mulki za ku. Duk lokacin da ɗan PDP ya zagi ɗan APC, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bashi mulki ya ga ya zai. Ko kuma idan ɗan APC ya zagi ɗan PDP, sai Allah ya bashi mulki ya ce to kai ma gashi hau in gani, kai kuma wani irin mulkin za ka yi. Shine ma'ana. Idan ba mu manta ba, tun a shekarun baya da yawa, lokacin Turawa ke mulki, aka ce ba su iya ba, azzalumai ne, mugaye ne, suna cutan mu, suna zaluntar mu, suna kwashe mana arzikin ƙasa. Ko sai Allah tabaraka ta'ala ce oh, Turawa azzalumai ne ko suna cutar ku, suna kwashe arzikin ku, to bari in ɗauko ƴaƴan cikin ku waɗanda ƙasar ku ƙasar su ce, ba su mulki. Sai aka ba su Sardauna. Sai aka da aka ce ai ba su iya ba, ai gara ma Turawa, ai ba su iya ba, ai gara ma Turawa, sai aka kashe su. Sai Allah ya ce to su ma ba su iya ba, sai aka ba su Murtala kenan ko ba su Murtala, su yawa su Ironsi suka hau, su ma aka ce ba su iya ba, su ma aka hambare su. Murtala ya hau, aka ce bai iya ba, aka kashe shi. Ana nan sai a Obasanjo ko wane Gawan, a Gawan ne ko, sai Yakubu Gowon ya hau, sai aka ce shi ma bai iya ba, sai aka yi masa juyin mulki. Ana nan sai wa ya hau? Sai Obasanjo, sai Yar'Adua ko, sai suka hau, sai aka ce ai ba su iya ba. Ana nan sai Shagari, aka ce ai bai iya ba, banda wanka ba abin da iya, sa riga kawai ya iya. A'a, ana nan ana nan sai Buhari ya hau. Da Buhari ya hau, za a ce ai gara ma Shagari. Shikenan, ana nan sai aka yi masa juyin mulki, aka ce bai iya ba, sai Babangida ya hau. Da Babangida ya hau, shi ma aka ce bai iya ba, sai aka ba Shonekan, shi ma aka ce bai iya ba, wannan kawai wannan bayar ban kaza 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 kaza, shi ma ya sauka, aka ba Abacha. Abacha aka ce ai bai ma iya ba, aka sa mai guba ya mutu. Bayan ya mutu, Sai ga Abdulsalam, aka ce yawwa, kun ji sunan shi ma Abdulsalam. Da ya hau aka ce ai gara ma waɗancan duka na baya, wanda shi ne kawai ko loko ne. A to bayan shi sai ga Obasanjo, aka ce ai gara ma Abdulsalam. Bayan Obasanjo sai Yar'adua. Yar'adua shi ma ya rasu, shi ma guba suka sa, aka ce bai iya ba. Sai Jonathan ya zo, aka ce ka ai wannan gara waɗancan, wannan mai malfa bai iya komai ba. Wai ka gane halin mutane, har yanzu fa ba wanda ya iya, tun daga turawa na har yau ba wanda ya iya. To shikenan yana wuce sai Buhari da aka ce ai masha Allah, dama wancan karan ba a ba shi dama bane, yanzu an ba shi dama. Ko ba haka ake cewa ba? To yanzu ka saurari mutane ka ji abin da suke bari. Aka ce wai tun da ake yin shugabanni ba a taɓa yin lalatattuwar kamar wannan. Har yanzu kuma surutu ake. To yanzu ga wani nan shi ma ya hawo shi Tinubu. Ko zai hau ne ko? To shi ma Allah tabaraka wa ta'ala yana nan yana gaya masa. Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Su ma din waɗannan da za su hau, Allah ya ba su mulkin kuma ya sa ido a kansu, ya gashin zagin da suke ta yi cewa ai Buhari bai iya mulki ba, ya ɓata ƙasa, abu kaza ya yi tsada, ba tsaro, ana kashe mutane, su za su iya. Yanzu haka Allah yana nan yana kallon su. Allah ya ba su mulki, yana nan yana kallon su, tunda sun ce waɗancan ba su iya ba, su gashi yanzu ya ba su, to su ɗin za su iya. Ba ma fata a ce an gara Buhari, ba ma fata kar a zuwa sake ce a ai gara ma wancan mulki. Muna roƙon Allah, Allah ya gyara. To amma kun san dalilin wannan duka? Wallahi lalacewar mu ne, ba shugabannin ba, ba matsalar su bace, matsalar mu ce. Shi Allah duk lokacin da aka juya mar baya, to sai ya kawo shugabanni azzalimai. Ko da shugaba adali ne, idan aka saba wa Allah ba zai iya yin adalci. Sai aga mulkin gaba ɗaya ya taɓarɓare, ba daga wurinsa ba ne, daga wurin mabiya ne. Saboda haka yana da kyau mu gyara halayenmu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara mana ƙasarmu. To shine suka ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, uzina min qabli an ta'tiyana min ba'di ma ji'tana. Shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce da su, asai rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'maluna fiha. Ya kusata Ubangijinku ya halakar da maƙiyanku, ya ba ku khalifanci a cikin ƙasa, sai ya sa ido ya ga ku kuma wani irin mulki za ku yi a cikinta. Falan malam yumin fir'aun, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga cewa fir'aun bai imani ba, wa baqi ala takabburihi, ya wanzu a masa girman kansa. Ibtalahumullahu bisinin, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce su da shekarun yunwa, sai da aka shekara 7 ana yunwa. Shine wa laqad khazana ala fir'auna.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya, wa laqad akhadna ala fir'auna, haqiqa mun riki fir'auna da shi da iyalan gidansa bisinina da shekarun yunwa. Sai muka turo yunwa, sai da aka shekara 7 ana yunwa a Misra. Waɗannan shekaru su ne sinnin ƙahaɗu, shekarun fari. Faƙuhidu, sai aka yi musu fari, hatta lam yabqa indahum shay'un min as-sima', har sai da ta kai ba su da komai na kayan marmari, ba zaitun, ba tuffa, ba inabi, ba gwaiba, ba mangwaro, ba lemu, ba ayaba, ba abarba, ba kankana, babu kayan marmari, kayan itatuwa, wazzar'i, haka nan kayan shuka, shinkafa, gero, masara, alkama, dawa, acca da makamantansu, su ma duka babu. Faja'u, duk sai suka ji yunwa. Ka san yunwa tana natsar da mara kunya. Duk rashin kunya mutum yana jin yunwa za ka ga ya natsu. Shi yasa ake so a dinga yin azumi, saboda azumi yana kawo tsoron Allah a cikin zuciya. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum Tattaqun.
tattaqun.
To sai suka ji yunwa, wannan yunwan sai ta natsar da su. Wa naqsin min samarati, kuma muka riƙe su da tauyewar 'ya'yan itatuwa, la'allahum yazakkaruna, ko cewa su za su wa'azantu su koma wurin Allah Tabaraka wa ta'ala su yi imani da shi. Fa iza ja'atuhumul hasanatu.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. To, saboda shu'umanci, idan wato kyakkyawan abin farin ciki ya same su, Fir'auna da mutanensa, shine alkisbu wal gina, wadata da kuma yabanya, ƙalu da na hazi, sai su ce ai wannan dama namu ne, nastahiqaha, mun cancanci haka. Walam yashkuru alaiha, sai su zamanto ba sa gode wa Allah a kanta. Wato duk sanda aka shiga cikin wata nima ko wadata ko kuma wani abu na farin ciki, sai su ce a dama wannan namu ne, ai dama mun saba da waɗannan abubuwa. Amma idan aka shiga bala'i ko masifa ko yunwa, sai ce Musa ne, ai da kafin ya zo da wannan sandar ba a yin wannan, tun da ya zo da shu'umar sandar nan aka fara yunwa. Idan abin farin ciki ya samu, wadata da yabanya, qalu lana hazihi nastahiqaha wa lam yashkuru alaiha, ba za su gode wa Allah kanta ba. Wa in tusibhum sayyi'atun, amma idan wato wani abun bakin ciki ya same su, kamar shekarun yunwa, kamar tauyewan kayan marmari da kayayyakin shuka da rashin abinci, shine jadbun wa bala'un, fari da kuma bala'i, ya tsayyaru ya tasha'amu, wato sai su canfa wannan al'amari, sai su a shu'umantar da wannan abu bi Musa, Sai su canfa, sai su ce ai Musa ne wa man ma'ahu, da shi da mutanen nan da suke tare da shi, minal mu'minina. Kafin Musa ya zo da annabta, kafin ya zo da sanda, kafin ya zo da wannan farin hannun nashi mai shumanci, ai ba a haka. Da muna zaman lafiya, ga abinci, ga wadata. Tun da Musa ya zo da shi da Haruna da waɗannan mutanen nashi, shi kenan komai ya canza. Shine ya ɗayyaru bi Musa, sai su shu'umantar da wannan masifa da wannan wato fari da annoba ga Annabi Musa wa man ma'ahu, da shi da wanda suke tare da shi, minal mu'minina, na daga bayan Allah mu'minai. Sai Allah ta'ala ya ba su amsa, ya ce ala inna ma da'iruhum inda Allah. Fir'auna da mutanensa su sani cewa wannan annoba da wannan fari da wannan yunwa da shekarun yunwa da suka shiga ba daga Musa ba ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Inna ma da'iruhum, wannan shu'umanci, wannan canfi da suke cewa daga Musa ne, inda Allah, daga Allah ne, ya tihim bihi, Allah ne yake zuwa musu da shi. Walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawa daga cikin su ba su san hakan ba, ba su san annama yusibuhum, cewa abin nan da ke samun su, min indihi tabaraka wa ta'ala, daga Allah ne mai girma da ɗaukaka. Wato mutane haka suke. Yanzu mutum zai zo ya zalunci wani mumi, idan ya cuce shi, sai Allah ya kishi, sai ya turo wata masifa ko wani bala'i. Maimakon ya wa'azantu ya gane cewa ya yi kuskure, sai ce jifan shi aka yi. To wannan yana janyo bala'i kan bala'i. In ka cuci mutum, Allah ya saka masa, kuma ka ce shi ne, wai daga shi ne abin ya same ka, to ka ƙara wa kanka bala'i kan bala'i. Shi ne abin da ya cuci Fir'auna. Da sun gane cewa wannan shekarun fari da wannan yunwa da wannan fari da yake samun su daga maguzancinsu ne da cutar Annabi Musa da suka yi da kin sallama masa, to da Allah ya yayi. Sai suka ce a wai wannan bala'i da wannan annoba da yunwa da fari, wai duk Musa ne ma ya kawo su. Shine Allah ya ce ba daga Musa ba ne, daga Allah ne. Walakin aksarum la ya'lamuna, sai dai mafi yawa daga cikin su ba su san cewa ma yusibu abin nan da yake samun su min indihi tabaraka wa ta'ala, daga Allah ne mai girma da ɗaukaka. Fakanu, sai suka zamanto, kullama atahum jadbun, duk lokacin da fari ya same su, qalu, sai su ce haza bi shu'umi Musa, wannan da shu'umancin sandar nan ce ta Musa. Tunda Musa ya zo mana da annabtan nan tashi ta ƙarya, shikenan muke shiga bala'i. Wa kullama wajadu khairan, duk sanda Allah ya ɗauke annoba da fari da yunwa da masifa ya kawo musu alkhairi da zaman lafiya, ƙalu, sai su ce haza nastahiqu, dama haka ne ya dace da mu, wannan shine namu, wancan na Musa ne, bala'i na Musa ne, rahama namu ne, sharri na Musa ne, alkhairi namu ne, yunwa Musa ne ya zo da ita, amma ƙoshi wannan dama mun cancanci mu ƙoshi. Ka ji wa yau na banza. Wa ɗairu, in ka ji an ce ɗairu, huwa shuru, shine camfi. Camfi, mutum ya ce ai abu kaza bai same ni ba, ai dama tun da na fito daga gida na ga wani mai ido ɗaya ya wuce, na san abu kaza zai faru. Ko kuma tun da na fito daga gida na ga wata shirwa ta yi nan hagu, na gane cewa mutanen nan sun sa ni a gaba. Ko kuma rashin sa'a aka yi, wallahi tafiya ne wani gari na je, sai aka sauke ni a wani ɗaki, ɗakin ƙofarsa tana kallon hagu. Wannan duk canfi ne, canfi ne wannan duka. To shi ne a tsairu, akwai tsairul baraka, akwai tsairul shu'um. Larabawa suna yin canfi da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo ya raba su da shi. Shi yasa Shehu ya kawo a nan ya ce Kanat al-arabu tatasha'amu bit-tayr. Laraba sun kasance suna yin camfi da tsuntsu. Iza arada insanun safaran, idan balarabe yana so yayi tafiya, tare da ɗiyur, sai ya zo bakin ruwa inda balbelu suke, sai ya tashe su. Idan ya tashe su, in suka yi hagu to ba sa'a, idan kuma suka yi dama zai ce ba sha akwai sa'a, to sai ya tafiya. Amma idan suka yi hagu to sai a fasa yin tafiya. Shine fa iza arda da'irun, idan ya tashi tsuntsaye min janibil yamin, wato idan suka tashi suka yi dama, sai a ce a ɗa'irul baraka, ɗa'irul baraka, wannan tsuntsun albarka ne, akwai albarka a tafiyar. Qalu haza salihun, haza salihun, wannan akwai sa'a, akwai sa'a. Anna safara yakunu mubarakan, cewa tafiya za ta zamanto mai albarka. Wai za a arba ala janibil yasari, amma idan aka yi rashin sa'a an tashi tsuntsaye sai suka yi hagu, to sai a ce ba sa'a, sai a ce haza barihun, wannan tafiyar babu sa'a. Anna safar yakunu mash'uman, wannan tafiyar akwai shu'umanci a ciki, ba za a samu sa'a ba, babu riba a cikinta. Wanda yake so ya ga wannan ya duba tafsirin Qurtubi, zai ji Imam Qurtubi ya ce kanatil arabu tayammana bisani, Laraba sun kasance suna yin arashi da canfi na tsuntsaye in sun yi dama. Wa huwa allazi yati min nahiyatil yamin, su ne tsuntsayen da suke tasowa daga ɓangaren dama. Wata tasha'amu bil bari, sannan Laraba suna yin canfi da tsuntsayen da suka taso daga hagu. Wa huwa allazi yati min nahiyati shimali, su ne tsuntsayen da suke tasowa daga ɓangaren wato a hagu. In ka duba tafsirin Qurtubi juz'i na 7 shafi na 265 zaka samu wannan. To akan wannan ne zaka ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi yani yana cewa a cikin diwanin zawai nafa'an diyuri kulla busin wa gummatin wa ɗairin wa shumin qad har bawari wa alhamana zikral habibi wa malhaman tukillu lada adna sanahul qawani. Nafa'an diyuri, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kore a cikin gidan daji na faila. Duk almajiri na inda ya dan faila ne, to Allah ya kore masa kulla shumi, dukkan shumanci wato canfi. Nafa'an diyuri
Kulla danki na fitna.
Kulla bu'sin wa gummatin, dukkan bakin ciki da ɓacin rai Allah ya kore a gidaddajin almajirai na. Wa ɗairin, ba ruwansu da maganan tsuntsun tsafi, wa shumin ba sa canfi. Ƙattuli halbawari, waɗanda ‘yan tsubbu ko bokaye masu canfi suke nuna wa mutum in suna so su cuce shi, sai a ɗauko tsuntsu kurciya, sai a yi laya, sai a rataya mata a wuya, sai a tashe ta, duk garin da ta je wai nan za ka je. Cewa mu in kai mana wannan kai za ka gudu ka bar gari ba mu ba. Kuma mu idan ka je bakin teku ka tashi tsuntsaye don su yi hagu, to namu dama za su yi baki da ba za su yi hagu ba. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu ba ma canfi, domin Allah ya sanar da mu ambatan Allah, ya koyar da mu yawan yabo ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kankanin yabansa yana da kusa da kaifin basirar mai basira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kun gani ko ba yi da kyau mutum ya dinga yin canfi.
Yarinyar nan ina son ta da aure, amma na lura tana yawan sa zobe a hannun dama. Ka san in ka ga mace tana sa zobe a hannun dama, to babu albarka a aurenta. Wannan duk zancen banza ne. In kana son ta, ka aure ta kawai. Maganan wani wai ta sa zobe, ta sa a kafar dama ma mana, ina ruwanka? Saboda haka kar a dinga yin canfi, a dinga yin addu'a, a dinga yin addu'a. Addu'a ita ce maganin komai. Lamma kana asalin tasha'u, lokacin da asalin canfi wato shu'umanci ya zamanto ana yin sa ne bil ɗairi da tsuntsu, saru sai Laraba suka zamanto ya ilkuna ɗaira, suna tashin tsuntsaye, waya a nuna bishu, waya a nuna ashum, suna nufin canfi ko shumanci. Wa kallafa sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-muqtaliqat. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore wannan kage kage, kirkire kirkire, annabi duk ya hana su. Kala ya ce la shuma wala ɗaya, babu tsuntsu na shumanci kuma babu canfi. Faman ta sha'ama, wanda ya ji tsoron canfi, farja an safari, ya fito zai tafiya, ya ga jemagi, ya koma gida, faƙar kafara, annabi ya ce ya kafar. Wai ya fito ne zai yi tafiya kawai sai ya ga jemagi, sai ce la la la, ba sa'a. Sai manzo Allah ce to wanda ya wannan hakika ya kafirta. Wannan hadisi al-Imam Ahmad shi ya fitar da shi a cikin musnadinsa daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man raddathu diyarata min hajatin faqad ashraka. Duk mutumin da canfi ya komar da shi gida bayan ya fito zai yi tafiya akan wata buƙata, to hakika ya yi shirka. Ƙalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ma kafaratu zalika? To idan mutum ya haka, menene kafara? Me zai yi Allah ya yafe masa? Ƙala, sai ya ce duk wanda ya wannan, an ya kula ahadun, kowane ɗaya daga cikin masu yin wannan aiki ya ce Allahumma la khaira illa khairuka, wala ɗaira illa ɗairuka, wala ilaha gairuka. So da in dai ka taɓa yin canfi, to sai ka karanta wannan, Allah tabaraka ta'ala zai gafarta maka. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman tasha'ama farja an safari faqad kafara, wa man tasha'ama, wanda ko yayi canfi, fama ba ala safarihi, sai ya ci gaba da tafiyarsa bai komo gida ba, raja'an fi ma yafhamu, wato saboda yana fatan abin da ya fahimta na cewa tsuntsaye sun yi dama, shine min awalin ɗaya na daga halayen tsuntsaye, fa zalika kufurin, shi ma wannan kafirci. Bima ja'a bihi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya kafirce da abin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Wa yaqulu rasul, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kana shu'umu fi shay'in, in akwai canfi a cikin wani abu, to fa fi dari wal mar'ati wal farasi, a cikin abu uku ne. In za ka yi canfi ma to gashi ka yi a cikin guda uku. Shumanci a cikin abubuwa ne guda uku. Na farko gida, na biyu mata, na uku abin hawa. Na uku shine abin hawa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaice shi daga Abdullahi dan Umar, amma lafazin Bukhari cewa yayi in kana shu'umu fi shay'in fa fi dari wal mar'ati wal farsi. Sahihul Bukhari, kitabun nikahi, babu ma yuttaqa min shumil mar'a, hadisi na 5594. Shi ko Sahih Muslim ya kawo shi a cikin kitabus salami, babu diyarati wal fa'al wa ma yakunu fihi min ash-shu'um, hadisi na 400, hadisi na 4129. To menene alaman shu'umancin mace da har zaka canfa ta? Fa shu'umul mar'ati gala'uha wa uqumuha.
Shu'umancin mace shine tsadar sadakinta. Sadakinta ya yi yawa kuma ta zo ba ta haihuwa. To wannan kana iya sakinta. Sadaki ya yi tsada kuma gashi ba ta haihuwa. Shine gala'uha wa uqmuha. Wa shumud dari, shi kuma gida fa, menene shu'umancin gida da zaka canfa shi? Shine diquha wa mujawaratu li jirani su'i. Gidan ya zama yayi kunci. Gashi ka zo da kai da matarka ne a gidan, yanzu 'ya'yanka bakwai kuma ciki da falo. Sannan kuma gashi kana zaune da makwabta na banza ba su da kirki. To wannan gidan shuni ne, ka tashi ka bar shi yafi. Ka tashi ka bar shi yafi. Menene shu'umancin abin hawa? A da abin hawa shine doki ai. Yanzu kuma ana hawa mota, ana hawa mashin da sauransu. To shu'umancin doki ko mota da har za ka iya canfa shi shine Allah ya guza alaihi aw yurahana bihi fa yakuna min khayli shaytan. Shine dokin da ba a yin yaƙi da shi don ɗaukaka addinin Allah, ko ba a yin sukuwa a kansa domin farin cikin haihuwar manzan Allah. A hau a yi murna, a yi sukuwa, an haifi shugaban halitta sallallahu alaihi sallama, to sai ya zama daga cikin dawakan shedan. To wannan dokin ka rabu da shi kawai, ko kuma wannan motar ba ka zuwa da ita masallaci, ba ka zuwa da ita makaranta, ba ka zuwa da ita maulidi, ba ka zuwa da ita ziyarar waliyai da malamai, ba ka zuwa da ita wurin aikin kirki. Kullum ka hau mota sai dai a je party, a je club. A to wannan motar shu'uma ce, ka canfa ta kawai, ka rabu da ita. Kai duk abin da ka san cuta tana iya zuwa maka ta wurin shi, ka sani cewa Allah ne yake yi, amma ka rabu da abin yafi. Ka rabu da abin yafi. Ko waya ce take hana ka kiyamun laili da daddare, rabu da ita, samu karama ka gani. Yanzu zaka ga ka koma kana kiyamun laili ba tare da cewa wayar bace ta hana ka, amma ta zama dalili. So da ka sai ka barta. Haza kaga wannan jawabi da aka kawo maka, wa in ittafaqa, koda wato ya faru anna rajulan, cewa wani mutum tazawwaja, wannan bayani da aka yi maka ya taɓa faruwa, wani mutum tazawwaja ya auri imra'atan, wata mata, faka sura khairuhu, sai alherin sai yawa, fayan bagi imsaku, to ya kamata ya riƙe wannan matar. Wannan jawabin da aka yi maka, in ka fahimta, idan ka auri mace, daga aurenta sai kaga abubuwa suna ta budewa, ƙofofin arziki suna ta zuwa, zaman lafiya, kwanciyar hankali, kasuwa, a wurin aiki an ƙara ma girma, riƙe wannan matar da kyau, kar kai wasa da ita. Kar ka sha komai daga Allah ne, ai mu mun san komai daga Allah ne. A komai daga Allah ne mana, amma komai Allah yana yin sa ne da dalili. So da ka riƙe wannan matar da kyau. Wa in tazawwaja imra'atan, idan ko mutum ya auri wata mata, fa na qasat khairatuhu wa waqa fi qalbi anna zalika bi sababi muqaranatihi lil mar'a fayanbaghi firaquha. Idan ko mutum ya auri wata mata, daga aurenta da yana da gidaje guda uku, duk sai ya sai da su ya koma gidan haya. A wurin aiki kuma aka kore shi, arzikinsa suna ta lalacewa, komai yana baya. To babu laifi ya iya sakinta, amma kar ya tozarta ta, kar kuma ya bayyana mata cewa ita ce, kar ya wannan. Sai ya bar abinsa a zuciya, sai ya kirkiri waɗansu 'yan dalilansa, sai ya sallame ta. Ai ƙwarai kuwa, ƙwarai. Sai ce shi yana so da ya da gida ya samu abinci, kuma shi ba ta mai abinci da wuri, ba shi ke ba. Ja'a rajulun ila Malik, wata rana wani mutum ya zo wurin Imamu na Allah ya kara mar yadda. Faqala, sai ya ce da shi: kuntu fi darin kasirun mali wa kasirun ahli wa bi'ati, fantaqaltu ila darin fa zahaba kullama ajidu falan yabqa indi shay'un. Yace da ina da wani gida, ina zaune a wani gida, sai dukiya ta, arziki na ya dinga yawaita, iyalai na suka yawaita, kadarori na suka yawaita. Sai na tashi daga wannan gidan, sai na koma wani gida. Ina komawa sai dukiyata ta dinga baya, iyalai na suka dinga mutuwa, arziki na sai dinga raguwa. Sai Imamu na Malik sai ce: utruk hazali matan, ka rabu da gidan, gidan abin zargi. Imam Malik ya ce ka bar gidan, ka rabu da gidan. In taƙil, tashi, an tilka dari, daga wannan gida, fahiyar zamimatun, wannan gida abin zargi ne. Laisa annal arda, kar ka ɗauka cewa wai ƙasa ta durru, tana cutarwa, au tamfa, ko kuma tana amfanarwa. Ƙasa ba ta iya cutarwa, ƙasa ba ta iya amfanarwa. Walakin sai dai iza waqa fi nafsil insani tasha'umun bi shay'in, idan wato wani ɗan canfi canfi ya ɗan fado a zuciyar bawa, abin nan da yake samu na wannan ne, to fa bagi an yabu da minhu, to ya kamata ka ɗan nisanci wannan abin da kake canfawa. Ba laifi dan mutum ya ga ya koma wani gida, ya ga yana shiga damuwa da kunci, ya bar gidan. Ko kuma ya auri wata mata, sai ya ga arzikinsa yana baya, yana ta samun matsaloli a cikin harkokinsa, babu laifi ya sake ta. Ba wai don cewa ita ce ta janyo ba, a saboda shakku da yake faɗuwa a cikin zuciyarsa. Saboda haka fayan bagi an yabu da minhu, ya kamata ya nesa da wannan abu tadhiran li imani, dan ya tsarkake imaninsa. Wa kanu, to sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansu ba ya tadayyaruna, suna yin canfi. War rasulu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kuli, yana cewa: idza waqa fi nafsil insani shay'un min at-tatayyur, idan wani abu ko ɗan kaɗan ya faɗo a cikin zuciyar mutum na canfi, fal yaqul, to ya ƙoƙari ya ce: Allahumma la khayra illa khairuka, wala khayra illa khairuka, la yati bil hasanati illa Allah, wala yazabu bis sayyiati illa Allah. Wannan ya zo a cikin Sunan Abi Dawud daga Ahmad bin Hanbal da Abubakar bin Shaiba al-Ma'ana, suka ce Waki'u ya ba mu labari daga Sufyan, shi kuma daga Habib ibn Abi Sabit, shi kuma daga Urwatu ibn Amir, ya ce Ahmad al-Qurashi ya ce an ambaci canfi a gaban annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, tsintsin shumanci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: ahsanuha al-fa'lu wala taruddu musliman, fa iza ra'a ahadukum ma yakrahu falyaqul: Allahumma la yati bil hasanati illa anta, wala yadfa'u as-sayyi'ati illa anta, wala hawla wala quwwata illa bika. Wannan Sunan Abi Dawud, kitabud dibbi, babun fi iyarati, hadisi na 3418. To duk sanda mutum ya ji irin wannan, yana da kyau ya karanta wannan addu'a domin gudun kada imaninsa ya samu matsala. Amma fa ba laifi dan ka rabu da matar, ba laifi dan ka rabu da gidan, amma ka karanta wannan addu'a, dan in ba haka ba akwai matsala. Kana ɗauka wani Allah zai iya yi maka wani abu. Saboda abin da yasa zaka sake ta, kar ka zauna da ita kana cutar da ita, kar ka zauna da ita kana zarginta, kar ka zauna da ita kana da shakka a cikin imani. Shi yasa ka sake ta dan ka zauna lafiya.
Annabi Muhammad. Annabi Muhammad.
Saboda haka yana da kyau idan mutum ya ga irin wannan ya karanta, amma ya sani fala yadurruhu ma waqa fi nafsihi Ka sani cewa duk abin da ka ji ya faɗo a cikin zuciyarka, min tasha'umin, na daga shu'umanci, aw tadayyurin, ko kuma canfi na tsuntsu, fala yadurruhu, ba zai cutar da kai. Karka ce, "A to ya ce wanda ya kafirta ko ya zama mushriki." Da ka ji a zuciyarka, kai maza ka karanta wannan addu'a, ka sani cewa wannan ba zai cutar da kai ba. Wa qalu mahma tatina.
وقالوا مهما تاتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Wa qalu mahma tatina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. To kullama waqa'at ayatun, duk lokacin da wata aya, wato mu'jiza, ta bayyana daga hannun Annabi Musa, Fir'auna ya ganta kuru-kuru, maimakon ya imani da shi da mutanensa, ya tuba ya koma ga Allah, sai ce, a Musa, mahamata tina bihi min ayatin, duk ƙoƙarin da za ka yi ka zo mana da wata aya, wato mu'jiza, min ayatin, daga cikin ayoyin Ubangijinka, litasharana biha, dan kai mana fa'ido da ita, ka ji da fa'ido, dan kai mana sihiri da ita, to ka sani fa ma nahnu laka bi mu'minina, ba za mu taɓa yin imani da kai ba. Haka Fir'auna yake. Idan matsala ce matsala, yanzu kaga da aka shiga shekarun yunwa, Fir'auna ya ji yunwa, ya ji yunwa, ka san kullun raƙumi ke ci. To kuma aka shiga yunwa, ya kasa haƙuri, kawai sai zo ya samu Annabi Musa ya ce, ka san Allah nan naka ne fa, da Allah ka sa baki. Eh, ka sa baki, idan aka yaye za mu yi imani. Musa, za mu yi imani. Za ku yi imani? Eh, za mu yi, a yaye mana. Shikenan ana yayewa, sai Fir'auna ya zauna a fada ya ce, ba na gaya muku ba, inni ana rabbukum al'ala. Ai mun tausaya muku ne, shine muka ɗauke yunwan muka kawo wadata, saboda ga kowa ya je ci abinci. Idan Annabi Musa ya zo ya ce, to yaya ba ku yi imani ba? Sai su ce, mahamata tina bihi min ayatin litasharna biha fama nahnu laka bi mu'minin. Duk ƙoƙarin da zaka yi, duk abin da zaka zo mana da shi na mu'jiza, na aya, ba za mu taɓa yin imani da kai ba. Ko me za ka aikata, ba za mu yi imani da kai ba. Kullama waƙa da ayatun, duk sanda wata aya ta bayyana, raja'u ila Musa, sai su tafi wurin Annabi Musa, an yad'u Allah lahum, ya roƙa musu Allah, an yakshifa anhum azaba, Allah ya yaye musu wannan azaba. Fa iza kashafahu, in Allah ya yaye, fa innahum mu'minuna, cewa su za su yi imani. Fa iza kashafahu Allah, in Allah ya ɗauke wannan azaba ko wannan masifa ko yunwa, yarji'una ila halatihim faqat, sai su koma cikin halinsu kawai na saban Allah da maguzanci, ba za su yi imani ba. Wa qalu hadhihi kalma, sai su dinga faɗin wannan kalma, mahamata tina bihi min ayatin, duk wani abu da zaka zo mana da shi na daga aya, wato mu'jiza, litasharana biha, dan ka sihirce mu da ita, kai mana kulumboto, kai mana siddabaru, kai mana rufa'ido, fama nahnu laka bimu'minina, ba za mu taɓa yin imani da kai ba. To daga nan Annabi Musa ya ga abin ya ki ci ya ki cinyewa, fada'a alaihi, sai musu bakar addu'a, mugunyar addu'a. To da ya musu addu'a, shi kuma Allah sai ya amsa, shine ke gaya mana, fa arsalna alaihim tufan.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Fa arsalna alaihim tufan wal jarad wal qummal wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Musa ya addu'a sai muka amsa, fa arsalna alaihim dufana, sai muka turo musu ruwa da iska, amma ba irin dufanan Annabi Nuhu ba wanda ya cinye duniya baki ɗaya.
Ba irin wannan dufanan ba. A ruwa ne muka turo, mutum yana cikin gida sai ruwa ya shiga gidansa har ɗaki, ba dama ya zauna, ba dama ya kwanta, sai dai ya tsaya. In yana da yara ƙanana sai dai ya dura su a wuya, haka za a kwana. Mara ba shakenci ba, Allah ya san maganin kowa. Ya za ka ga Fir'auna a tsaye, ba zama ba kwanciya. Al-dufan ana fassara shi da al-madaru war rihu, ana fassara shi da al-garabu, ana fassara shi da at-ta'ud, shine dufan, kuma ana fassara shi da al-mautu. Sai muka aiko musu da ruwa da iska da tilmiya da kuma kwalara da kuma mutuwa. Lamma madatis sununul mujdibatu, lokacin da shekarun nan na fari, shekarun yunwa suka wuce, waja'at sinunu muksiba, sai kuma shekarun wadata, shekarun yabanya suka zo. Kasratul amtar, sai ruwan sama yayi yawa. Wa kasran nabat, sai tsire-tsire suka yawa, itatuwa, shuke-shuke, abinci ya wadata, ganyaye suka fito kore shatar, hankali ya kwanta. Wa kasrar kullu khairi, dukkan alheri ya yawaita. Ƙalu, kawai sai suka ce ai ba wani Musa. Bayan kuma su suka je suka roƙe shi ba, yi addu'a Allah ya yi, sai suka ce a duniya haka za faɗa da Allah ku rabu da wani Musa, ba wani annabta, dama duniya haka take, yau wahala gobe daɗi. Eh, in ka ji yunwa yau, gobe sai ka ga ka ƙoshi. In ka rame yau, gobe sai ka ƙiba. In ka haɗu da ƙasƙanci yau, gobe sai ka haɗu da buwaya. Saboda haka kawai hali ne kawai, ba wani annabta, ba Musa ba ne. Taratan kisbun, wani lokaci yabanya, wa taratan jadbun, wani lokaci fari. Wa laysa hadha bi ayatin lillah, wannan bai daga cikin ayoyin Ubangiji. Fa ma nu'minu, dan haka mu ba za mu yi imani ba. To da Annabi Musa ya ga sun bijire, da'a alaihim Musa, sai Annabi Musa sai ya musu bakar addu'a, fa waqa lahum dufan, sai ambaliyar ruwa ta zo. Dakhalatil miyahu arabihim, ruwa ya dinga ambaliya yana shiga gidaddajinsu. Famtala'atil buyutu minal miyahi, sai da ɗakunan kowane bakin ya cika da ruwa. Sab'ata ayyami, sai da aka kwana 7 ruwa bai janye ba. Hum gariquna fil ma'i, kibdawa sun dilmi a cikin ruwa. Kullum ya'til ma'u ila turqutihi, kowane ɗaya daga cikin su ruwa ya zo masa bakin makogwaro kuma a tsaye. Fa halakar jami'a amwalihim, sai da dukkan dukiyoyinsu ya halaka, wa mawashihim, da dukkan dabbobinsu. Faɗa min Musa, sai suka sake dawo Musa suka ce Musa, wallahi dole dai sai dai an haɗa da kai fa, wallahi Allah nan fa naka ne Musa, da Allah a roƙe shi. Na'am. To da alaihim Musa fa qala dufanu dakhalat al-miyahu arabihim famtala'at al-buyut min al-miyah sab'ata ayyam hum garibuna fil ma'i kulluhum yati al-ma'u, ko ba nan ba ne?
Na'am.
Ila turqutihi, kowannen su sai da wuya ruwa ya zo bakin makogoransa. Iza wa qafa, idan ya tsaya, la yumkinu an yajlisa, bai da ikon da zai zauna. Kaga ba maganar bacci kenan, kwana 7 a tsaye. Wala yumkinu an yadda a ba daman ya kishingida balle ya kwanta. Baƙau suka wanzu kufan a tsaye, mazansu da matansu, ga yara a saman wuya, kowa ya ɗora ɗanshi a wuya. Dan in ka ji ɗanka mutuwa zai, ruwa za ta zai shanye shi. Wala yumkinu an yadda babu daman a kishingida balle a kwanta. Baƙau suka wanzu kufan a tsaye, wal ma'u, ruwa fi taraqihim ya zo bakin makogoro. Fa halakat jami'a amwalihim, dan haka dukkan dukiyoyinsu suka dilmiya a ruwa, wa mawashihim, dabbobinsu duk suka mutu. Fada labomin Musa, sai suka da sake dawa wurin Annabi Musa, suka roƙe shi an yad'u Allah, ya roƙa musu Allah, an yakshifa haza, wai Allah ya yi musu. Fa za ka shafahu yu'minuna. Dama haka suke, sai zan ce ya Musa kulana rabbaka da in kashafta annar rijza lanuminanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Ya Musa, ka roƙa mana Allah, Dama Allah ya yi maka alƙawari cewa in mun daina maguzanci, mun daina zalunci, mun zama adalai, Allah zai yaye mana masifa kuma zai kawo mana zaman lafiya. Saboda ka in ka roƙi Allah ya yaye mana, za mu saki bani Isra'ila ka tafi da su duk ƙasar da kake so. Za mu daina azabtar da su, za mu daina bautar da su. To idan Annabi Musa ya addu'a sai Allah ya yaye, sai su ce wallahi duk wata mu'jiza da zaka zo da ita ba za mu yi imani da kai ba. Ba wata mu'jiza, dama duniya haka take kawai, yau wahala gobe daɗi. Sai su ce idan ya roƙa musu Allah, Allah ya yi musu, za su yi imani. Falan ma kashafa Allah haza, lokacin da Allah ya yi musu wannan, baƙau shaharar, sai da suka yi kwana 30, wata guda, ba wata annoba ba masifa. Annabi Musa ya yi addu'a, Allah ya yayi. Nabatal ushubu, sai itatuwa suka tsiro, aka samu itatuwa, wa kasratin nabatatu, aka samu tsire-tsire, wa kasrar alkhairu, alkhairi ya yawaita. Qalu haza khairun ja'ana faqad laysa bi ayatin lillah. Suka ce wannan kawai alheri ne ya zo mana kawai, babu wata ayar Allah, babu wata ayar Allah. To haka suka dinga yi, duk sanda suka shiga cikin wata masifa sai su roƙi Annabi Musa, sai ya roƙi Allah. Idan Allah ya yi, sai su ce ba daga Allah ba ne, daga wurinsu ne. To haka suka dinga yi har dai ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ya halakar da Fir'auna. Lokaci ya kawo jiki, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu dora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaida nufarrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala nidu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal. Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري يا أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.